Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 59. Idan har Sauda ba ta ƙaunar ka a matsayin miji da za ta yi rayuwa da kai, ba zan so ta kuma wani rayuwa cikin kunci nan gaba ba. Ta cancanci farin ciki bayan tarin ibtila'i na rayuwa da ta fuskanta. Shi yasa na ce kafin a yi maka naɗi, a ambace ka a matsayin sarki, ina son sanin matsayin wannan aure naku. Ta ƙarashe cike da kulawa. Wai an ce ba a san sarki da faɗuwar gaba ba, sannan ba a san sarki rago ba. Amma shi kan tabbas wannan tambaya da mahaifiyarsa ta yi masa, ta ɗaure shi gaba ɗaya, haɗi da saukar masa faɗuwar gaba wata na bin wata. Ɗan gyaran murya ya ce, "Ummi, dama akwai wata alfarma da nake so." Alfarma kuma, Saraki? Ta nana ta a hankali tana mai dubansa. Kafin Mahmud ya kai ga furta wata kalma, amintacciyar hadimar Gimbiya Turai ta nemi izinin shigowa. Sai da ta duka cike da risinawa ta gaida Yarima da mahaifiyar tasa, kana ta ce, "Allah ya baki yawan rai, bar dai yana ƙofa, ya ce a sanar da ke isowar Turaki." Mahmud ya jinjina kai a hankali alamun amsawa. Ta kuma risina tana mai neman izinin fita. Maido da dubansa ga mahaifiyarsa yayi, kamar zai magana sai ta katse shi da faɗin, "Yanayin da na ganka a ciki, Allah ya sa lafiya. Ina sauraron ka, wace alfarma kake magana?" Shiru ne ya ɗan biyo baya kafin ya gyaran murya kaɗan, ya ce, "Kan batun ɗiyata Zahra ne. Ina so ki bani lokaci kaɗan, na yi alkawarin zan zo miki da bayanin komai a dunƙule." Maganar Muhibba suke ba Zahara ba, amma da alama so yake kawar da zancen, shi yasa ya kawo batun Zahara. Shiru ne ya ratsa tsakani, kana ta jinjina kai ta ce, "Eh, ba damuwa, Allah ya kai mu lokacin. Ka ci karin kumallo ne?" Da tambaya tana dubansa cike da kulawa. Wani irin sanyi mai gauraye da rahama yake ji har cikin zuciyarsa. Dan da yake da giwa bata taɓa tambayarsa lafiyarsa, yunwarsa ko ƙishirwarsa da damuwarsa ba. Bukata ta kawai ya cika mata burinta ya ɗale karagar mulki. Yau ga mahaifiyarsa ta asali tana kula da shi irin yadda ake ma ɗan ƙaramin yaro duk da yawan shekarunsa. Ya jinjina kai a hankali ya ce, "Na ci dabino da ruwan shayi kafin na shigo." Kanta a ƙasa irin kunya nan da ake wa ɗan fari ta murmusa, domin kuwa ba kowa ya tuno mata ba face mahaifinsa. Hakan yake yi wasu lokuta. "Ka zama baƙon buzu da gaske kenan." Ta faɗi murmushi bai bar kan fuskarta ba. Shi ma ɗin murmusawa ya yana mai ƙoƙarin miƙewa. Ya na kaɗan ce, "Na barki lafiya, ranki ya daɗe." Har da ɗan ɗaga babban yatsansa ya mata alamun jinjina. Sai ya tuno mata da lokutan baya, lokacin tana can masarautarsa kafin ta yi aure. Hakika lokaci yayi da za su waiwayi gida. A falon sai ta da Turaki yana jiran ƙarasowarsa. Bayan sun gaisa, Turaki ya gyara murya ce, "Wai lafiya ka ɗaɗago ni da sassafen nan? Ko dai Gimbiya ta juya ranka ya daɗe baya ne?" Ya ƙarasa cikin sigar wasa. Mahmud ya masa wani duba ta gefen idanu haɗi da girgiza kai. Shi dai Turaki ba a raba shi da jin baki. Ba tare da ya furta komai ba ya nufi sama. Jim kaɗan ya dawo da wasu ledoji guda biyu a hannunsa. Ya miƙa Turaki ya ce, "Gwajin ƙwayar halitta nake so a mun. Idan da dama kar ya wuce satin nan kafin a yi naɗin sarautar nan." Turaki ya dube shi da mamaki ce, "DNA test, Your Highness? Samples ɗin su Yazid ne? Ko kuwa na suwaye?" Fizar da huci ya kaɗan ba tare da ya ce komai ba sai ma juya ledojin da yake a hannunsa. Wanda ɗaya brush ɗin Zara ne, ɗaya kuma suman Muhibba ce da ya tsinko jiya a kanta. Murmusa Turaki yayi, ya ce, "Mahmud, hadari sa gabanka inda kake so. Tambihi gagar fasahar yaro. Idan ta yi tsami dai za ta fito fada, san ƙira ya mana shela." Murmusa ya kaɗan wannan karan suna duban juna su duka biyun, sanda Turaki ya sa hannu ya amsa. A hankali ya furta, "Thank you." Murmusa kawai Turaki haɗi da furta, "An gama, ranka ya daɗe. Zan yi ƙoƙari na tabbatar an samu a cikin satin nan." Mahmud ya jinjina masa kai. Har zai fice ya dawo da baya ce, "Ab, ka ga na mance, ranka ya daɗe. Tare muke da Dr. Ansar, zai shigo ya maka sallama idan an yi masa izini. Sannan a bashi dama ya sallama da Gimbiya Muhibba. Yau yake son ya koma garinsu." Take ya haɗe rai sosai yana duban Turaki ƙasa-ƙasa. Kamar wanda bai san magana ya soma faɗin, "How many times do I have to tell you? I don't trust that doctor, especially around my wife." Turaki ya ɗan yi jim, kansa a ƙasa yake furta, "A dai duba lamarin nan, ranka ya daɗe. A bashi wannan damar, duba da matsayin da ahalinsa suke da shi a wajen Muhibba." Ya tsare Turaki da idanu na wasu daƙiƙai, kana ya kai dubansa gefe. A hankali ya jinjina kansa yana mai furta da kyar, "Send him in." Turaki ya kuma murmusa yana duban Mahmud. "Godiya yake, ranka ya daɗe." Ya ƙara shi yana mai ɗago babban yatsansa, alamun jinjinawa. Bai kuma bi ta kan Turaki ba ya ƙarasa kujerarsa ya zama irin na masu mulki yana jiran shigowa Ansar. Kan Ansar a ƙasa ya shigo, Barde na biye da shi yana koɗa Sarki Mahmud mai jiran naɗi. Ansar ya ƙarasa ya zauna akan da duma da ke gaban Mahmud, haɗi da masa gaisuwa irin na masu mulki. Da kai kawai Mahmud yake amsawa yana karanta Ansar ɗin da idanu. Sam shi bai yarda da shi ba.
Barde ne ke amsa masa da faɗin, "Sarki ya amsa maka, likita bokan Turai, ja zamanin sarkin sarakuna." Ansar ya ci gaba da furta, "Godiya nake, ranka ya daɗe. A kan hanya nake, yau insha Allah zan koma gida, shi ne na ce bari na shigo na muku sallama, Allah shi taimake ka. Ya magana yana dunƙule hannunsa guda haɗi da miƙa jinjina ga Mahmud ɗin. Shiru ya ratsa tsakani, sai sautin kirari kawai da Barde yake yi wa Mahmud. "Ɗawisu sarkin kwalliya, ka ga ɗan jimina gagara ɗaukar shaho. Girgije sa gabanka inda kake so, dogon sarki mai dogon zamani, Allah shi ja zamaninka." Ansar ya zata Mahmud ɗin ba zai kuma faɗin wata kalma ba, har sai da ya ɗan ɗago ya dube shi. Ya so mu ƙoƙarin miƙe yana furta, "Idan sarki ya min izini ni zan wuce, na bar ku lafiya, Your Highness." Ya magana yana mai risinawa. Sai ya kuma jinjina masa kai ba tare da ya furta koda kalma guda ba. Barde ya so mu ƙoƙarin yi wa Ansar yana furta, "Sarki ya maka izini, likita." Sai suka ji gyaran murya Mahmud ɗin, wanda ya saka su dakatawa. Barde ya ƙarasa cikin ɗan gudu-gudu ya zube a gaban sarkin. Murya can ƙasa-ƙasa yake furta Barde a zaɓa Ansar doki mai kyau cikin bargar fada, sannan a yi masa rakiya wajen Gimbiya Muhibba. Barde ya jinjina masa kaina mai furta, "An gama, ranka ya daɗe, godiya yake." Ansar wanda a gabansa aka yi magana, amma tsabar mulki ba a yi dare tushi ba, sai ya dawo da bayan risina yana mai faɗin, "Godiya nake, ranka ya daɗe, amma dai da an bar dokin." Bai kai aya ba Barde ya katse shi da faɗin, "Hattara abokan Turai, sarki baya kyauta a dawo masa." Ansar ya ɗiya abin da ya tsaya masa a makoshi. "Godiya nake, ranka ya daɗe," ya faɗi tare da jinjina. Har sun fara tafiya suka sake jiyo muryarsa mai amo ta amsa ilahirin falon cikin gyaran murya. Ba shiri Barde ya koma da baya ya zube. Mahmud ya ɗago yatsansa ya alama guda ɗaya, biyu zuwa uku. Kamar wanda bai son magana ya furta, "Minti 3 kacal." Barde ya jinjina kai yana mai furta, "An gama, ranka ya daɗe." Barde ne kawai ya fahimci sarki na nufin minti 3 kacal aka ba Ansar ya sallama da Gimbiya. Shi ka Amsar ɗin bai fahimci komai ba, dan ba wani gane yaren sarakuna yake ba. Tsafta shirya cikin wani lallausan leshi da aka yi masa ɗinkin riga da siket. Sosai ya amshe ta. Ta jima tana kallon jikinta cikin dogon madubin, abubuwa da dama suna zuwa mata zuciya. Kamar an yi ruwa an ɗauke, wayo babu su giwa a cikin masarauta. Allah kenan, buwaye gagar misali. Ta tako a hankali tana mai tuna daren jiya da abin da ya faru. Ta zauna a bakin gado tana mai kuma nanata lamarin a cikin zuciyarta. Tana nan aka mata ta nemi izinin shigowa, kana ta shigo kanta a ƙasa. Bayan Muhibba ta bata izini. "Ki gafarce ni, ranki ya daɗe. Barde ya ce in sanar da ke kina da baƙo a waje." Baƙo. Da nana ta a hankali tana tunanin waye ma Bardan. Ta dubi Hadima kaɗan ta ce, "Wane ne Barde?" Hadima ta kuma risina ta ce, "Amintaccen hadimin Sarki Mahmud mai jiran naɗi kenan, Allah shi taimake ki." Muhibba ta yi shiru kamar mai tunani, sai kuma ta jinjina kai a hankali ta ce, "Ki je ki tambayo ko wane ne baƙon." Hadima ta kuma jinjina kai, haɗi da bin umarnin uwar gijiyarta. Jim kaɗan ta dawo ta risina ta ce, "Allah shi taimake ki, kamar yadda Barde ya sanar da ni, mai martaba Sarki Mahmud ne ya turo shi." Ta yi tsam tana duban hadimar, sai kuma ta jinjina kai a hankali ta ce, "Ki je ki sanar da shi ina tafe." Hadimar ta amsa cike da girmamawa kana ta fice. Lokaci guda Muhibba ta miƙe haɗi da janyo alkyabbar ta tarfa a kanta. A falo ta tada hadimar tana jiran fitowarta, yayin da ta yi mata jagora zuwa wani ɗan madaidaicin falo a ƙasa. Ga tsananin mamakin ta Ansar ta gani, ta saki murmushi a hankali, shi ɗin ma murmushin ne akan fuskarsa. Yana hango ta ya miƙe tsaye yana jin zuciyarsa na fusgarsa, kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito waje. Tana ƙarasowa ya sulale a ƙasa haɗi da ɗago mata babban yatsansa, alamun jinjina a gare ta. "Ranki ya daɗe." Dariya ya so ya bata, amma sai ta murmusa kawai. Ta ƙaraso ta zauna akan kujera tana mai furta, "Ka tashi ka zauna, idan ba so kake nema na duka maka a gabanka ba." Ya miƙe da sauri yana murmushi, ya koma kan kujera ya zauna. Haɗi da furta, "Wane ni gimbiya ta zauna a ƙasa a gabana? Ai sai ki sa na koma garinmu da ƙafa guda." Na ma murmushi kawai tai, wanda daga gani na ƙarfin hali ne. Shiru ya ratsa tsakani, zakatansa sai bugu suke. Gaba ɗaya sai take jin wani irin nauyinsa. Muryarsa suka ji yana furta, "Can I talk to my sister in private?" Ya yi magana yana duban Hadima da ke tsaye a gefen kujerar da Muhibba ke kai. Dagowa Muhibba ta dubi Hadima ta yi mata alama da hannu kan cewa ta fice daga falon. Hadima ta rusuna ta yi abin da aka umarce ta. Shiru ya ɗan ratsa tsakani. Kana Ansar ya gyaran murya so ma faɗin, "I know by now kin san ba a ɗaura mana aure ba." Ta ɗan ɗago a ɗan firgice tana dubansa. Ya jinjina mata kai alamun tabbatarwa. Ya ci gaba da faɗin, "Muhibba, ba a ɗaura mana aure ba, kamar yadda muka ci buri. Sun mana fin ƙarfi, sun raba mu da ƙarfin mulki da dukiya. Ko kin san wane ne ya aure ki?" Ya yi tambaya cikin rawan murya yana duban Muhibba da tuni ƙwalla ta cika mata idanu. Ya ci gaba da faɗin, "Muhibba, Yarima Mahmud shine ya aure ki. Ko ba dan yana ƙaunar ki ba, sai dan ya amfani da ke ya samo bakin zaren da zai warware masa duk wani ƙulli da ke cikin masarautar nan." Hibba, Mahmud su yanke da maƙudan kuɗaɗe daga wajen Yawale. Na san shi ɗin ɗan uwanki ne. Na san bai kamata ne ta faɗin kalamai irin haka ba. Amma gaskiya ce Muhibba. Shi ɗin ba auren soyayya ya da ke ba. Sato ki daga wajen masoyinki na asali. Ya ƙare ce cikin tsananin rawan murya. Muhibba da ke jin zancen kamar sauka a radu. Kallon Ansar take, hawa yana gangaro mata. Ka ce ya auro ni ne don na zama bakin zare a gare shi? Ansar ya jinjina kai. Kwarai, domin ya yi amfani da ke ne ya warware duk wani kullin da ke cikin masarautar nan. Don't you find it strange da ya zo gare ki ba tare da wani bayani ba? Sannan sai da aka yi drugging ɗinki aka kawo ki cikin masarautar nan. Ni ma kuma aka yi drugging ɗina aka hana na halartar ɗaurin aurenmu. Mahmud da Baffa Yawala ne suka shirya komai, Hibba. Hatta Momi bata san da wannan shirin nasu ba. Tana can hankalinta a tashe da tunanin wane ne mijin da aka aura miki. Hibba, Momi bata cancanci haka ba. Babu wanda ya cancanci haka a cikinmu. Ya ƙarashe cikin tsananin rawan murya. Zuwa lokacin kukan da Muhibba take ya ƙaru. Wato wannan shine dalilin ranka ya daɗe na bibiyar ta? Ashe hasashenta gaskiya ne. Siyo ta yi kamar wata baiwa ya aje ta babu wani bayani. Shin ta ma zai mata irin wannan auren don kawai yana basarake? Har abada ba za ta aminta da wannan auren ba. Dago idanunta masu zuban hawaye tai tana mai jinjina kai take furta, ina mai tabbatar maka wannan aure ba zai je ko ina ba. Ban amince ba kuma ba zan amince ba. Har cikin ransa ya ji daɗin kalamanta. Shawo kanta ba zai masa wahala ba. Ba zai bar masarautar nan ba sai ya tabbata ya ɗauke abin da aka sace daga gare shi. Wannan dalili yasa ya sauka da kansa ya saye zuciyar Turaki da ɗabi'u masu kyau, dan da ya fahimci duk duniya babu wanda Mahmud ɗin yake ɗaukar maganarsa irin Turaki. Shi yasa ya biyo ta jikin Turakin don ya samu amincewar Mahmud ɗin cewa shi ɗin mutumin ƙwarai ne kuma bai zo don ya lalata aurensa ba. Ya saki murmushi a hankali yana mai duban Muhibba yadda take casga kuka mai taɓa zuciya. Ya jinjina kai a hankali kana ya so mafurta, karki taɓa yarda da wannan aure Muhibba. Baffa Yawala ya sai da ke ne. Martabarki da kimarki ya wuce a aure da ke a wulakance kamar yadda aka yi miki ɗin nan. Kin shiga cikin wahalhalu kala-kala, yanzu kina buƙatar farin ciki ne. Ke sarauniya ce, martabarki ta wuce a aure da ke a wulakance. Muryarsa ta ci gaba da rawa sanda ya so mafurta, Mahmud ba son ki yake ba Muhibba, kawai ƙarfin mulki ya gwada a kanki. Da a ce yana son ki ba zai auro ki a wulakance ba, ba zai yi ki da nafin ɗinki ba. Sato ki ya Hibba. Na san ɗan uwanki ne, amma ki yi haƙuri. Shi ɗin ɗan ta'adda ne. Tunda siyan ki yayi a wajen Yawala ya kawo ki nan saboda ba kya cikin hayyacinki. Hibba, dan Allah kar ki yarda da wannan auren. Ki yi saboda ni. Saboda son da muke wa juna. Hibba, kar ki bari su ƙwace min ki. Har yanzu ina son ki. Fiye da yadda kike tunani. Ya ƙara shi yana sulalowa daga kan kujera ya duka akan gwiwoyinsa a gabanta, haɗi da haɗa hannayensa guda biyu guri guda yana roƙo. Ita ko hawaye kawai ke ziraro mata ɗaya na bin ɗaya. Ansar ya mata halacci a rayuwa, kuma su ɗin masoya ne da ba su cancanci haka daga ranka ya daɗe ba. Ta yi gaskiya da ta ce ya siyo ta kamar baiwa. Ta ya zai aikata haka? Ta ya zai siyo ta kamar baiwa? Dole ma ya kulle ta a ɗaki ya hana ta fita. Rahima da ke laɓa a jikin windo ta saki wani murmushi. Wato abin da ya faru kenan? Idan ku haka ne dole ta yi amfani da damar ta, su haɗa ƙarfi da ƙarfe ita da wannan mutumin su raba Mahmud da Muhibba. Ita ma ta samu damar da za ta rama abin da Mahmud ɗin da Muhibba suka yi mata. Ansar ya miƙe jiki a sanye yana furta, ni zan koma Hibba. Ina fatan zaki abin da ya dace. Ki ƙwace ‘yancinki daga hannun mutumin da ya siyo ki kamar baiwa a kasuwa. Yana gama faɗa hakan bar da ya leƙo yana furta, lokacin da mai martaba ya ɗibar maka ya cika bokan Turai. Ansar ya jinjina kai yana mai ƙoƙarin saita kansa haɗi da miƙewa. Na bar ki lafiya ranki ya daɗe. Ya faɗi yana duban ƙasa. Kana ya sa kai ya fice, inda ya bar Muhibba na ci gaba da matsar hawaye, zuciyarta na tsananin mata zafi. A hanya Rahima ta haɗu da Ansar ya fito daga ɓangaren dawakai. Bayan ya zaɓi doki mai kyau kamar yadda Mahmud ya masa kyauta. Ya yi tsaye da mamaki yana duban matar da ta tsaya a gabansa, cikin tufafi irin na masu mulki, ga hadimarta guda tsaye a bayanta. Lafiya? Ya furta yana dubanta. Alama Rahima ta wa hadimar tata da hannu don ta ba su waje. Ta murmusa tana faɗin, lafiya sai alkhairi. Shi ma murmusa ya yi kaɗan, ya ce, ban fahimce ki ba. Wace ce ke? Kira ni da maganin matsalarka. Ta yi maganar murmushi bai bar kan fuskarta ba. Gajeren murmushi ya ce, ban fahimce ki ba. Da sannu za ka fahimta, tunda na kula kai ma ƙarfin mulki da iko aka nuna maka, aka raba ka da masoyiyarka kamar yadda ni ma aka raba ni da na masoyin, aka aura min wanda bana so. Ansar ya dube ta da tsananin mamaki, ya ce, kina nufin yadda aka aura min wacce bana so ke ma haka aka miki? Da jinjina kai ta ce, ƙwarai kuwa, sannan idan har kana son Muhibba ta dawo gare ka, ni kaɗai ce zan iya taimaka maka duk faɗin masarautar nan. Ya yi ƙuri yana dubanta, sai kuma ya ce, ta yaya hakan za ta kasance? Rahima ta murmusa, ta miƙa masa wayar salularta ta ce, zuba min digit ɗinka a cikin nan. Babu musu ya amsa ya hau zuba mata lambar wayar salularsa. Ta amshi wayar bayan ya gama kana ta ce, sai ka ji daga gare ni.
Daga haka ta sa kai ta shige, hadimarta ta take mata baya. Ansar ya bi bayanta da kallo har ta ɓace masa, cike da mamakin makirce-makircen da ke cikin wannan masarauta. Ko da yake shi ina ruwansa, idan dai har zai samu Muhibba ta dawo gare shi. A kan san da yake wa Muhibba babu abin da ba zai yi ba don ta dawo gare shi. Ba zai taɓa bari a raba su haka kurum ba. Ya ƙara shi yana mai jin zafin wai da gaske Mahmud ya aure masa Muhibbarsa. Saboda tsaba a raina shi ma bacci aka sa shi yayi kafin aka yi masa wannan rainin wayan. Ya yi kwafa yana mai ayyana ba zai taɓa huta ba har sai ya tabbatar auren Muhibba da Mahmud ya lalace. A can ɓangaren Jafar kuwa, tun bayan da suka baro bargar dawakai shi da Baba Nomo ya nufo ɓangaren Yazid. Tsaye yana ƙarewa sashen kallo, yana tuna abubuwa na wulaƙanci da tozarci da ya fuskanta daga wajen waɗannan ahali. A hankali so mataka cikin sashen, hannayen shi harɗe ta baya, yana mai kuma ƙarewa sashen kallo. Daga ƙofar falon ya tsaya yana mai duban Yazid da ke zaune dirshan a ƙasa. Hotonsa wanda da ka shigo falon zai maka marhaban cikin shiga na sarauta a ji a gabansa yana ta tasgar kuka, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Ga kuyangi tsaitsaye a gefensa suna bin umarnin da yake ba su ba don sun so ba, hatta abinci a baki suka bashi da alama. Suna ganin shigowar Jafar suka rusuna suna kwasar gaisuwa. Jafar ya amsa musu yana mai jinjina kai. Alama ya makuyangin da hannu kan cewa su fice. Babu shiri ko suka fice, kawunansu gaba ɗaya a ƙasa. Ya yi tsaye a gaban Yazid har lokacin hannayensa harɗe suke a baya. Daga ƙafafu Yazid yake duban Jafar har ya zuwa fuskarsa. Take ji kamar an lima masa mashi a ƙahon zuci, ya saurin rintsa idanunsa. Dan ba zai iya jure ganin wannan kayan buguwar zuciyar ba. Uban Doma da ke biye da Jafar ganin yayi shiru yana ƙara Yazid ɗin kallo. Ya sanya shi faɗin, ranka ya daɗe, me kake so a yi da shi? A fatattake shi daga cikin masarautar nan ne? Ko kuwa a fatattake shi ya koma can inda aka fito? Ma'ana ɓangaren bauta. Hannu ya sa ya ɗan sosa kunnensa guda, kana ya ce, ka san idan mutum na da zuciyar musulunci, da yadda ya so ya rama mugunta ba zai jure ba. Kuma waɗannan ahali duk abin da za mu musu ba za mu rama zaluncin da suka yi wa al'umma ba. Ko a haka sun amshi sakamakon duniya. Ko Yazid? Ya ƙara shaida mai duban Yazid ɗin da ke zaune dirshan a gabansa. Yazid bai iya amsa ba, sai ma daɗa yin ƙasa da kansa da ya yi. Uban Doma ya kai masa shuri da ƙafa yana faɗin, hattara dai ɗan bayi. Tashi ka duka da kyau ka amsa Yarima. Yarima baya jiran amsa daga wajen ƙasƙantaccen bawa irin ka. Cikin tsananin huci Yazid yake furta, na gwammace na mutu da na risina a gaban wanda yake a matsayin bawa na a baya. Ya ƙara shi wasu irin hawaye na ɗacin rai suna gangaro masa. Uban Doma ya nufo shi zai masa damƙa, Jafar ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Da murmushi a fuskarsa ya kwanto da fuskarsa dab da ta Yazid ɗin. Ya ce, to za mu gani, bawa ɗan baiwa. Ya kuma murmusa kaɗan. Lokaci guda ya shiga zagaye tamfatsetsen falon Yazid ɗin na alfarma, yana ƙarewa kayan alatin da aka ƙawata falon da shi kallo. Ya iso gaban family pictures ɗin sai Yazid, wanda yake manne a cikin falon gwanin ban sha'awa. Ya yi ƙori yana ƙare hoton kallo. Lokaci guda yake furta, abin tausayi, yanzu sai kai kaɗai, duk sun tafi sun barka. Ya ɗan girgiza kansa kaɗan yana mai yin wani irin salo na tausayawa. Lokaci guda ci gaba furta, babu izza, babu sarauta, babu asali, babu mata, babu ‘ya'ya. Daidai lokacin ya kai kaito sosai yana duban Yazid. Kana ya ci gaba da faɗin, kuma ka san me yafi muni? Ka ga wannan daular da kake ciki, za ka yi ban kwana da ita yau ɗin nan. Domin kuwa angulu za ta koma gidanta na tsamiya. Za a koma inda aka fito. Yankin bayi da bauta. Ya ƙara shi idanunsa kar akan Yazid ɗin, wanda ya kasa gazgata abin da yake ji daga bakin wulaƙantaccen bawan da ya raina a baya irin Jafar, wanda ko inda ya taka bai isa ya taka ƙasar wajen ba. Cikin wani irin yanayi ce, Jafar, ɓangaren bayi fa ka ce, ni Yazid ne zan koma rayuwa cikin bayi? Wando mai katse shi da faɗin, hattara ɗan baiwa, ba a jayayya da Yarima. Yazid ya haɗi miyau da kyar, ya ce Yarima, ya magana da kyar kamar mai koyon magana. Jafar ya kai kaito yana dubansa, ya ce, eh, ɓangaren bayi zaka koma Yazid, domin kuwa nan ne ya kamace ka. Da a ce ka zamo ɗaga mai martaba, wataƙila da an ajiye ka a gidan tsoffin ƙwarƙwarorin sarakuna wanda suke rayuwa da iyayensu, amma martabarka da darajarka bata kai tasu ba, saboda kai ɗin ba ahalin gidan ba ne. Jinin ƙasƙantacciyar baiwa ne wacce ta ci amanar ubangidanta. A ɓangaren bayan ma yankin da za ku zauna kai da sauran 'yan uwanka idan sun fito daga asibiti ba zai kai na sauran bayi daraja ba, domin kuwa kuɗin maciya amanar masarauta ne. Ya ƙara shi yana mai da dubansa ga Uban Doma, murya a dake ce, Uban Doma, ai ma yanzu rakiya zuwa sabon sashensa. Daga haka bai kuma tsayawa jiran komai ba, ya sa kai ya shige. Uban Doma yana faɗin, an gama ranka ya daɗe. Yazidu godiya yake ranka ya daɗe. Da tsananin mamaki Yazid ya koma kamar an dasa shi a wajen yake duban Jafar har ya ɓace wa ganinsa. Ya nemi hawayen da suke zubo masa ya rasa. Ashe kuka ma rahama ne. Jiya ina ma zai iya ci gaba da kukan da yake yi, da sai ya fi masa sauƙi. Yana ji Uban Doma ya kamo haƙarƙarinsa ya miƙar da shi tsaye yana faɗin, maza a koma tushe, a koma inda aka fito.
Wai yau shi Yazid, shi Prince Yazid ne aka maido shi ɓangaren bayi na cikin masarautarsu. Masarautar da ya ci burin mulka, kowa ya zamo a ƙasan shi, sai gashi kowa ya zamo sama da shi. Hatta bayan da yake ganin su ƙasƙantattu, yau sun fi shi daraja a cikin masarautarsa. Dogiwa ce ta janyo masa wannan ƙasƙancin, wanda gare ya mutu da ya ga irin wannan rana. Gware ya kashe kansa da ya ga irin wannan takaicin. Kai co, reshe ya juye da mujiya. Yanzu kuma za a yi ta ganin laifin juna, bayan lokacin da ake aikata abin ana cikin jin daɗi duk ba a ga hakan ba. To dama haka abin yake, komai nisan jifa wata rana zai dawo ƙasa. Allah ya raba mu da aikin da na sani. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Shin Yazid zai kashe kan nashi ne? Ko zai zauna a ɓangaren bayi mafiya ƙasƙanci? Mun gode muku da jimirin saurare.